Ahlan wa sahlan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mr. Fuad, barka da wanga lokaci, barka mu da wanga rana kuma mai daraja, barka mu kuma da sake haɗuwa da jama'a da kai baki ɗaya akan Alkibla FM. Muna gaida kowa da kowa. Bayan fatan alkhairi da gaisuwa kuma da kuma tabbatar da sira da aminci zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai da na yi mamaki kuma na sauran na ta dariya da na saurare ka akan Kibla FM kana batun bambanci tsakanin khalifa da maula. Kusa fa ba damuwa, yana da kyau ƙwarai ana karatu da juna haka kuma ana fahimtar da juna abun da ba sani ba. Ni ina cikin almajirai waɗanda ina jin daɗi yanda mutum bai san abu ba yake tambaya a kai sake kamar da kake yi, Mr. Fuad. Allah saka maka da alkhairi. Gaskiya idan ka duba kalmar maula a wurin malumman luga Arabiya yana da ma'ani, ma'ana yana da ma'ana difference daban-daban based on cikin sentence da ya zo, ma'ana cikin jumlan da ya zo. To amma a nan ga insha Allah na yi bayani kadan kan maula in Allah kai mu ranar Talata mai albarka. Na yin bayanin maula da kuma wannan maulan da manzon Allah ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu, yana nufin khalifansa ne ko me yake nufi? Na tattauna bayani da books in Arabic language kamar littafi na Sheikh Ragibul Isfahani mai suna Al-Mufradat, suna littafi na Al-Mufradat na Malam Ragibul Isfahani, da sauran kutubun lugha kan batun kalmar maula da iya zo cikin kowane jumla me yake nufi. Mr. Fuad, ya min daɗi ƙwarai da ka kawo ga topic saboda na girgiza ka in baka karatu in shayar da kai karatu isasshe, sannan kuma in maka raga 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 in fidda kai kan wanga position ka nan kan batun maula bai nufi khalifa. Zan gwada maka ne wurare da dama karara a cikin littattafai kuma na manya-manyan malumman Ahlus Sunna wal Jama'a da manzon Allah ya amfani da kalimar khalifa, bal ma ba khalifa ma kadai ba, a'a, yana kara ba'adi, bayana khalifa bayana kai ne Ali. Wannan sha Allahu na tabbatar maka haka in Allah ya so ya yarda ranar Talata in Allah ya kai mu lafiya. Mr. Fuad, kada ka damu, mu Shiyawa muna da wani magana da muke yi, muna cewa nahnu abna'ud dalil namilu haythu mala dalil. Mu yara ne, mu diya ne na dalili. We are children of evidence, we go by evidence. Mr. Fuad, mu diyan dalili ne, so duk inda dalili ya bi wurin mu ma muke bi. Insha Allah Mr. Fuad, za ka sha karatu kuma a madadinka yan kan Kibla FM za su fahimci cewa Shi'awa mun san abin da muke ciki a matsayinmu na Imamu Ali ne khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bayan sa gaba ɗaya dab da bayan Annabi Imamu Ali ne khalifansa, ba tare da wai ya zama na uku ko na fudu ba, a'a, dab. Kuma ba mu Shi'awa muka ce haka ba, manzon Allah ne ya faɗi haka, kuma ba manzon Allah ne ya faɗi don Ali ya zama kaninsa ko don yana so Imamu Ali ba, a'a, Allah ne ya tabbatar da haka, manzon Allah ya zo ya bayyana wa mutane. Yasa manzon Allah ya tabbatar da Imamu Ali fansa ma tun farkon saukowar addinin musulunci. Bari dan shafi kanka Mr. Fuad da waɗanda ke sauraron mu baki ɗaya kan ayan gana wa'anzir ashiratakal akrabina. Insha Allah a fara nazarin wanga aya da abin da manzon Allah ya aikata na wurin bayani mu'amalatan, bi mana physical explanation na wanga aya. Farkon saukowan addini da haraka na musulunci kenan da Allah ke horon Annabi cewa wa'anzir ashiratakal akrabina. Insha Allah wurin za ka gani. Sannan ka koma cikin littafi na malum Ahlus Sunna, bari shafi kanka riwayan Anas bin Malik cikin littafi na Az-Zahabi mai suna Mizanul Itidal. Sun littafi na Mizanul Itidal na Malam Zahabi. Kowane dan Ahlus Sunna na ce Az-Zahabi ya san matsayin Malam Zahabi a cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Cikin littafin sa na Mizanul Itidali, rakun page na 124, volume 4, page 127, afwan, volume 4, za ka ga hulasa inda manzon Allah ya amfani da kalimar khalifa akan Imamu Ali. Yana cewa inna akhi wa waziri Wa khalifati fi ahli wa khairu man atruku ba'di Aliyu radiyallahu ta'ala anhu. Yace lalle kanina da wazirina. Allahu akbar. Ma'anar waziri mun yi bayan akwai waziri da khalifa da wasi. Shi sa in ka Qur'an da zai magana batun Annabi Musa da Haruna, ya ce Annabi Musa ya ce ma Allah ne waj'alli waziran. Na ji kana cewa da wani ce maka ma ai manzon Allah ya ce mai Imamu Ali shine kaman Harunansa, yanda Haruna kamar Musa ya ce gaskiya ne, saboda Imamu Ali kuma kanin manzon Allah ne kamar da Haruna kuma ke kanin Annabi Musa. Bisa fara gaskiya ne ka faɗi, Imamu Ali kanin manzon Allah ne, Haruna ma kanin Musa ne. Amma in ka koma cikin Alkur'ani, ayar nan Musa ya ce waj'alli waziran, so tare da Haruna kanin Musa ne, me Annabi Musa ke nufi da wazir na? Manzo Allah kuma ce cikin littafin Zahabin ga Mizanul Itidal, Ali kai ne dan wana, kaga ya kawo dan wa akhi, you are my brother. So wurin ya faro clear ya ce brother, sannan kuma ce wa waziri, da kuma kai ne waziri na. So ka koma tun yanzu ka fara karatu Mr. Fuad cikin Arabic language an ce waziri ne ake nufi. Sannan wa khalifati, kai ne khalifa na. A ganin kalma khalifa ya fito karara fi ahali, a cikin alayena. Sa'an nan ya kuma kara tabbatar da maganan kara wa khairu man atruku ba'di. Ali kai ne lalle wanda ya fi dukkan wanda zan bar bayana, kai ne kafi alkhairi a wurin dukkan wanda zan bar bayana. Allahu akbar. Mustapha insha Allah wangar wayan Anas ne ibn Malik a cikin littafin Zahabi, sun littafi mai suna Mizanul Itidali, page 127 volume 4. Ka riƙa wanka ta karatu insha Allah ran Talata ya Mr. Fuad, sai na girgiza ka in gyara mike ka kuma in sa ka kan saiti in Allah so ya yarda. Na ku da Muhammad Awal na Boko Ghana, na ibin shiyan afa is baki ɗaya. Sai ran Talata Allah kai mu lafiya za ji mu da wanga karatu, menene kalmar nan na maula ke nufi, da kuma menene tsakanin wannan maula da khalifa, da ina za mu samu manzon Allah ya ce Ali kuma ne khalifansa. Zan ba ku littafi daidai fiye ga 15 na maluman sunawa kan wanga bahasi na khalifa. A futa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mr. Fuad, bismillah.
Live on Cable FM ranar Tuesday, kamar yadda Sheikh ya faɗi, wai zai jijjiga ni da hujjoji. Eh, wai zai jijjiga ni da hujjoji, wai na ji magana. To Allah kai mu ranar nan. In an buga 8 p.m., ƙarfe 8 agogo na Ghana GMT, agogo Nigeria ƙarfe 9, ranar Talatan ga kenan. Za a zo a yi wannan shiri non Cable FM. Allah ya kai mu da yawanci da lafiya. Wai karin zo gaya, ni kuma na gama Sheikh kar shi kuma zo gaya. Until wani lokaci, salam.